Wutar lantarki ta ƙasa na barazanar rufe cibiyar rarraba wutar lantarki a ƙasar nan. A ɓangaren rahotanni kuwa, kwamitin sulhu na jihar Yobe ya samu nasarar shawo kan matsaloli 1,064 a ƙasar shekaru 2. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, bakin haure sama da 70 ne suka mutu bayan jirgin su ya nutse a tekun Siriya. A ɓangaren wasanni kuwa, tawagar 'yan ƙwallon Sifaniya ta mata na so a kori kocin su. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai da rahotanni na Demokradiyya TV. Yau Juma'a, 26 ga watan Safar 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan Satumba shekarar 2022. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Dakarun da ke aiki a runduna ta musamman ta Operation Hadarin Daji sun kama wasu mutum biyu da ake zargin suna ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna. Rundunar ta ce a yanzu haka ta ƙaddamar da farautan wani da ake kira Alhaji Abubakar, wanda ake zargin yana taimakawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe. Daraktan yaɗa labaran shalkwatan tsaron ƙasa, Manjo Janar Musa, shine ya bayyana haka a lokacin da yake yi wa manema labarai jawabi a game da nasarorin da runduna ta musamman ɗin ta samu a faɗin ƙasar nan daga tsakanin 8 ga watan Satumba zuwa 22 ga watan nan. Daraktan ya ce a bankin Access reshen PZ na Zaria ne aka kama waɗanda ake zargin a yayin da suke ƙoƙarin ciro kuɗi da ya kai naira miliyan 14 wanda aka saka a cikin asusun ajiya na Alhaji Abubakar. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce yana nan daram a PDP, babu inda zashi, kuma zai ci gaba da yaƙi don ganin an yi abin da ya dace. Ya faɗi haka ne a wajen wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudanar da wakilan mazaɓu 319 na jihar Rivers a gidan gwamnatin jihar da ke Fatakwal. Ya ce babu gudu ba ja da baya, ba kamar yadda ake ta hasashe na cewa zai iya barin jam'iyyar ba. Ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa na barazanar rufe cibiyar rarraba wutar lantarki a ƙasar nan. A cewar ma'aikatan wutar lantarkin, wa'adin makonni 2 da gwamnatin tarayya ta yi na sasantawa kan rikicin ya wuce kuma ba a yi komai ba. Da yake zantawa da manema labarai a jihar Kaduna a jiya Alhamis, Comrade Dukat Ayuba, sakataren ƙungiyar na shiyar arewa maso yamma na ƙungiyar, ya bayyana cewa yayin da ake ci gaba da tattaunawa za a rufe cibiyar rarraba wutar lantarkin. A cewar sa, batun jinginar da ɓangaren wutar lantarki ga 'yan kasuwa duk harkar cuwa-cuwa ce, inda ya bayyana cewa bayan shekaru 9 babu wani abin da ya canza wajen inganta samar da wuta, musamman ga masu amfani da wutar lantarkin. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube, Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter, Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.demokradiyyatv.com.ng. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ceto mutum 27 da aka yi yunkurin safararsu daga Kano zuwa ƙasashen waje. Kwamandan hukumar da ke yaƙi da safarar mutane ta ƙasar nan reshen jihar Kano, Abdullahi Babale, ya ce an ɗauko mutanen ne daga jihohin Oyo da Osun da Kogi da Ekiti da jihar Lagos. Kuma shekarunsu sun fara daga 19 zuwa 40, sannan mata 23 ne sai maza 4. Ya kuma ƙara da cewa masu safarar sun yi yunƙurin ƙetarawa da mutanen ne zuwa Libya don nema musu aiki. Kwamandan ya sanarwa kamfanin dillancin labarai ta ƙasa cewa za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu su kuma haɗa mutanen da 'yan uwansu. A ɓangaren rahotanni kuwa, kwamitin sulhu na jihar Yobe wanda aka fi sani da zauren sulhu ya samu nasarar shawo kan matsaloli 1,064 a ƙasa da shekaru 2. Wakilinmu daga jihar Yobe, Muhammad Gambo Damaturu, na da cikakken rahoton.
Bisa la'akari da yadda ƙaramin rashin jituwa yake haifar da gaba ta har abada, gwamnatin jihar Yobe ta ƙirƙiri zauren sulhunta jama'a ba tare da an je kotu ba. Gwamnatin ta yi haka ne da nufin samar da sulhu mai ɗorewa tsakanin al'umma. Tun bayan ƙaddamarwa, wannan zaure ya zama wata matattarar warware matsaloli tsakanin iyali, manoma da makiyaya, rigimar filaye da dai sauransu. Shugaban zauren, Ustaz Babagana Malam Kyari, ya yi jawabi kamar haka.
Farko dai mun samu capacity building training da kuma workshop, wato horaswa da kuma wayar da kan wakilanmu na Yobe State ADCR daga UNDP.
Wannan shine karo na farko da muka samu training na sanin makaman aiki wanda su UNDP suka bamu.
Jaridar Dimokuraɗiyya ta ruwaito cewa tun bayan kafa wannan kwamitin dai, an samu sauƙin rashin jituwar jama'a a dukkan sassan jihar. Daga jihar Yobe, Muhammad Gambo Damaturu, Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a ƙasa jaridar da ta fice a duniya.
An gaida Muhammad. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, gwamnatin Siriya ta ce bakin haure akalla 34 ne suka mutu a lokacin da kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a gabar tekun ƙasar bayan da suka taso daga Lebanon. Wani jami'in ya ce jirgin ruwan na ɗauke da mutane kusan 150, kuma mutane 20 ne kawai aka tabbatar da sun tsira, yayin da ake laliban wasu da dama da suka ɓace. Ƙasar Lebanon da ke karɓan bakoncin 'yan gudun hijira sama da miliyan 1 da suka tserewa yaƙin basasar Siriya ta fada cikin matsalar tattalin arziki tsawon shekaru 3 da suka gabata, lamarin da janyo karuwar mutane da ke yunkurin ficewa daga ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yanke hukuncin ƙaƙaba takunkumai kan ɗaiɗaikun mutane a gwamnatin soji ta Gini a matsayin martani kan juyin mulkin da suka aiwatar a shekarar da ta gabata a Conakry. Shugabannin Gini sun ce suna buƙatar shekaru 3 kafin dawo da demokradiyya a ƙasa, kuma ba sa farin ciki da buƙatun ECOWAS na gaggauta mayar da mulki hannun farar hula. Ya bayyana shugaban ECOWAS, wanda shine shugaban makwabciyar ƙasar Gini Bissau. A wata sanarwa, Prime Minister riko na Gini Bernard Goumou ya bayyana cewa shugaban ECOWAS, wanda shine shugaban makwabciyar ƙasar su Gini Bissau, Umaru Embalo, a matsayin karen farauta mai ci da zuci wanda ya cusa kansa domin shugabantar ƙungiyar. A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar mata a Sifaniya ta ce 'yan wasa 15 sun ce za su yi murabus daga tawagar matan ƙasar idan ba a kori mai horar da su ba, Jorge Vilda. 'Yan wasan sun ce zaman shi a ƙungiyar na saka su cikin wani yanayi na damuwa da kuma taɓa lafiyarsu. Sai dai hukumar bata gamsu da matakin 'yan wasan ba, kuma ta gargaɗe su cewa idan suka fice daga tawagar za a nemi wasu matasan su maye gurbin su. Tun a shekarar 2015 ne Vilda ke horar da tawagar 'yan wasan Sifaniya ta mata, inda ya kai ta zagayen dab da na kusa da na ƙarshe ta gasar Euro 2022 da suka yi nasara a hannun Ingila. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniyar da rahotanni, amma kafin mai salma da ku ga bitar mahimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewa ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa na barazanar rufe cibiyar rarraba wutar lantarki a ƙasar nan. A ɓangaren rahotanni kuwa, kwamitin sulhu na jihar Yobe, wanda aka fi sani da zauren sulhu, ya samu nasarar shawo kan matsaloli 1,064 a ƙasa da shekaru 2. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, bakin haure sama da 70 ne suka mutu bayan jirgin su ya nutse a tekun Siriya. A ɓangaren wasanni kuwa, kun ji cewa tawagar 'yan ƙwallon ƙafar Spaniya ta mata na so a kori kocin su. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, Muhammad Sani shi tace labaran. Ni mai Minasa Harun Abubakar nake cewa mu huta lafiya.